Kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa idan ka haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam, kana fatan haɗuwa tare da shi, sai ka ji ba wanda kake so ka masa saboda kyan sifarsa. Idan ka haɗu da shi ba zata, sai ya sa maka kwarjini. Shi yasa ne waɗansu daga cikin malamai yake cewa mata da suka ga Annabi Yusuf sun fitinu da shi, amma mata da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da abinda Allah ya bashi na sifar kyau, ba su fitinu da shi ba saboda abinda Allah ya bashi na kwarjini, tare da abinda Allah ya bashi na kwarjini. To sannan kuma ga irin tunani na hankali, in ka zauna tare da shi, majalisinsa majalisin ilimi ne da kunya, kamar yadda Anas ya faɗa. Saboda haka kullum tunanin haɗuwa da shi abu ne wanda zai daɗaɗa maka kwakwalwarka da tunaninka da zuciyarka. Sannan kuma in ka tuna irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi da cewar tare da Annabi sallallahu ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam gare ka, sai ka ga ba wanda kake so ka masa. Kamar yadda yake sallallahu alaihi wasallam, inni mumsikun bi hujazikum, ina riƙe da madauran kwarjallanku, ina riƙe da ku. Wato kamar mutumin yadda ya sifanta misalinsa, ya ce kamar mutumin da ya kunna wuta ne, sai irin gana da fari suka zo suna so su fada, shi kuma yana ƙoƙarin hana su, ce to ina riƙe da madauran zanin ku, kuna ƙoƙarin ku kuma ku kuce daga gare ni. To irin wannan yanda duk wani kankanin abu da zai cutar yana ƙoƙarin ya ɗauke sahabbai daga gare shi. Har ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, abin da yake zai wahal da ku mai buwaya ne a gare shi, mai kwaɗayi ne gare ku. To wannan yana wajabta wato soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sanya soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi daga cikin wajiban addini, domin a Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko a kan mutum ya fifita abin da yake da soyayya ta ɗabi'a da ita a kan san Allah da san manzansa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Tauba: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah ya faɗi waɗannan abubuwa wanda suke mutum yake da soyayya ta ɗabi'a da su, iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da matayen aure da dangi da dukiya wadda mutum yake neman ta, da kuma tijara wadda yake yin ta, kasuwanci da yake jin tsoron za ta ruguje, da kuma gidaje na jin daɗi wanda yake farin ciki da su. In ya fifita su akan san Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da jihadi a tafarkin Allah, to Allah sai ya masa alwa'id.